Assalamu alaikum wa rahmatullah. Barkanmu da warhaka, sannunmu da sake saduwa da ku a Mrs. Jemun Home. Ku danna mana subscribe tare da latsa ƙararrawa domin samun shirye-shiryenmu da zarar mun ɗora. Ci gaban littafin Baƙon Lamari na marubuciya Safiya Mrs. Jemun. A yi sauraro lafiya. Baƙon Lamari kashi na 29. Kan madaidaicin tebur ta jera kayan, ta nufi hanyar barin falon ba tare da ta ce komi ba. Har ta sanya ƙafarta waje, Alhaji Saifuddin ya kirawo ta, ta dawo ta rusuna gabansa. Wani abu kake buƙata, Abba? Cewa na yi, na ji kamar baƙo yana gaishe ki, Ruƙayya. Sosa cheek nata ta yi cike da kunya don ta san shagube ya yi mata. Ta rusuna kaɗan cikin kallon cikin idanunsa ta ce, "Barka da zuwa, baƙon Abbi." "Yauwa, barkanmu, ya karatu?" "Alhamdulillah, masha Allah, Allah ya bada hasken ilimi." "Amin." Kallon Abi ta yi, "In tafi ko?" "I, amma a riƙa kula da girmama baƙo." "Tam Abbi, na bar ku lafiya." Ta fice cike da son sanin dangantakar baƙon da Abbinta. Yana da kyau, amma sai dai ya cika kallo, ta faɗa cikin ranta. "Bismillah ya Abu Sufyan," Alhaji ya ce da shi cikin nuna masa tebul ɗin gabansa. Murmushi ya yi tare da buɗe dishes guda biyu da ke gabansa. Dambun nama ne da farfesun kayan ciki. Farfesun ya ci ƙwara biyu rak, ya zuba orange kaɗan ya sha. "Alhamdulillah, na gode Abbi. Allah ya ciyar da kai na gidan aljanna." "Amin, ya ciyar da dukkan musulmai baki ɗaya." "Amin." Gyaran murya ya yi tare da kallon Abu Sufyan. Me ke tafe da kai? Shi ne dai abin da Ayuba ya sanar da kai jiya a waya. Zan so na sake ji daga bakinka. Sake natsuwa Abu Sufyan ya yi. "Dama ina son soma sana'a ne, ko da ba ma fulawa ruwa ko cefanen gida ko dai wani aikin da zai hana min zaman banza. Duk ina da masu yi kuma mun saba, sai dai ko a kasuwa ina jin ba za a rasa a can ba." "Yauwa Abbi, ko can aka samu ina so, ni dai fata na na samu abin yi." "Ka kammala karatunka ne?" "A'a." "Saboda me?" Shiru ya yana wasa da yatsun hannunsa. Ganin haka sai ya kuma jefa masa tambaya. "Kana son ci gaba da karatun ne?" "I, amma ba yanzu ba." "Sabida me?" "Ina da iyali, bana da sana'a, kaga komawa makaranta ba nawa ba ne." "Haka ne, ka yi magana kam. Allah ya ba ku zaman lafiya, amin. Abu Sufyan, ba zan ɓoye maka, tun ganina da kai na ji ka shiga raina, ina yi maka so na tsakani da Allah, don haka zan baka shago wanda ya jima a kulle sakamakon rashin amanar wanda ke riƙe da shagon. Na gode Abbi. "Ba komi, sai dai ina fatan za ka zama mai amana. Insha Allah za ka same ni mai riƙon amana." "Good, ni ma insha Allah zan zama maka uban gida mai tsantseni akan adalci, kuma in Allah ya so a cikin satin nan za ka soma halartar shagon. Zamawa ya cike da murna yake furta, "Godiya nake sosai, Allah ya taya ni riƙo." "Amin ya rabbi, tashi ka zauna da kyau." Tashi ya yi kansa a ƙasa, shi dai yana jin kunyar wannan dattijon mai karamci ainun. "Da gobe za ka soma zuwa koyon yadda lamarin cinikayya yake a ɗaya daga cikin shagunan wanda suke sai da irin kayan da za a zuba maka." "To, Allah ya kai mu lafiya." "Amin, Ayuba zai kai ka anjima. Zan kira sa na kwatanta mishi inda shagon yake." "Tam Abbi." Murmushi Alhaji Saifuddin ya yi don jin sunar a bakinsa yana sanya shi cikin nishaɗi. Da zai tafi har wajen gate ya rako sa cikin jan shi da hira tamkar abokinsa. Gate aka buɗe, Ruƙayya ta fito. Tsai da ita Abbi ya yi. Ta fito kanta ƙasa alamun rashin gaskiya. "Me yasa Zainab ke yi min haka ne? Shin ina direba za ta bar ki kina tuƙi da kanki alhalin ba gwanin cewa kika yi ba?" "Wallahi na ƙware Abbi, kuma ba nisa zan yi ba, wanke kai zani." Daƙuwa ya watso mata ta shige motar da hanzari ta koma ciki. Ban san me ke damun mamanta ba, sam ba ta da kula akan yaranta. In har ka ga damuwarta to ta tuno baya ne, wanda na sha faɗa mata komi da ya faru nufin Allah ne, ta cire damuwa a kai, amma sam ta ƙi. Sai haƙuri Alhaji, wani lamarin ya fi gaban a manta ne. Ka gaida gida, sai mun haɗu gobe. Da haka ya koma ciki ransa a ɓace. Ikon Allah, ina jin ba fitowar ɗiyarsa kaɗai ne damuwarsa ba. Abu Sufyan ya furta a hankali.
Amma sosai nake farin ciki da samuwar cikar burinmu. Allah ya saka wa wannan bawan Allah da gidan aljanna. Amin matar Hamma. Ita zuciya mara tsatsa takan samu cikar burinta ba tare da zatonta ba. Haka ne Hamma, yanzu burina na gaba shine in ga kin soma karatu. So nake ki ilimi a fannin addinin Musulunci ta inda nan gaba za ki zamo mai faɗakarwa ta hanyar rubuce-rubuce wanda zai riƙa warware matsaloli tsakanin ma'aurata da tarbiyyar yara wanda yanzu ya zamo ƙalubale a cikin al'umma. Insha Allah wannan burin naka zai cika. Allah ya so hakan, amin. Shafo fuskan ta yi cikin raɗa ya ce, da fatan ban datsewa Maryama burinta na zamowa barista ba. Ai Hamma, cikan burinka sama yake da na Maryama, don haka burin Maryama shine ta zamo farfeso a fannin addinin Musulunci kuma author wurin yaɗa faɗakarwa bisa koyarwar Islama. Rungume ta yi tsantsan wanda sai da ta yi ƙara, sassauta riƙon ya yi tare da kaima sassan jikinta sumba. Martani ta soma maida masa cike da nishaɗi. Ringing ɗin wayar Maryama ya katse masu hanzari. Abu Sufyan ne ya ɗauko wayar, ganin sunan Ummi bayyane saman screen ɗin ya kallo Maryama ta sauke kanta ƙasa. Matse ta yi yana kallon kiran da ya kuma shigowa a karo na biyu. "Pick it," ya miƙo mata. Amsa ta yi, amma kafin ta ɗauka kiran ya katse. Afuwan Hamma, wallahi son jin voice ɗin Ummi ne ya haifar min da haka. Jinjina kai ya kwanta tare da zuba ma silin ido. Cike da rashin kuzari ta kwanto jikinta tana shafar chest nasa alamar ban haƙuri. Kiran Ummi ya ƙara shigowa, ɗauka ta yi tare da buɗe speaker. "Assalamu alaikum," Ummi ta furta cikin natsuwa. Da sauri Abu Sufyan ya tashi ya amshe wayar ya kashe tare da kifata a ƙirjinsa ya saki kuka mai sauti. Ita ma Maryamu kuka ta fashe da shi. "Don Allah Hamma, ka yafe min, wallahi ba zan ƙara ba, na tuba." Sumar kanta yake shafawa a hankali ba tare da ya ce ƙala ba, amma zuwa lokacin ya bar kukan sai ajiyar zuciya yake saukewa. "I'm sorry mijin Maryama, alfaharin babban mu." Murmushi mai sauti yayi tare da jan hancinta ta yi hanzarin kifewa kansa tana goge fuskanta a ƙirjinsa. "Kai, baki min komai ba matar Hamma, kawai kewar Ummi da gida ne ya dawo min sabo, gashi ba zan iya zuwa gare su ba." "Sabida me Hamma?" "Ina tsoron kada Abba ya kuma korata a karo na biyu, wanda in hakan ya faru ban san inda zan tsoma rayuwata ba." "A'a Hamma, ka cire komi na fargaba, ka miƙa wa Rabbi lamuranka. Kai fa ka ce zuciya mara tsatsa tafe take cikin samun nasara." "To Maryama, zan jaraba." "When? Not now." "Kai Hamma, don Allah ka shirya gobe mu je." Shiru ya yi mata don bai jin magiyarta zai samu karɓuwa. "Ina son ganin matsiwaciyar ƙanwanka Ayusha, sannan in kwanta jikin Ummi saboda ina da ƙawar ɗumin jikin uwa. Tun tasowata ban san shaƙuwa ta uwa da ɗiya ba, haka ban taɓa ganin wani wanda ya zo a matsayin danginmu ba, shi yasa nake nacin zuwa wurin Ummi." Duk da yana tausayin kansa, amma ya fi jin na Maryama saboda shi ya san inda zai ga nasa iyayen, ita kuwa sai an nemo su wanda bai san ta ina zai soma ba. "Hamma, ka bani labarin mahaifiyata da inda take da zama, wallahi ina cikin kewarta musamman a 'yan kwanakin nan da mafarkin matan nan mai yawan kuka ya dawo min da wani salo." "Kamar na me?" "Ba ta yin kukan yanzu sai sallah da addu'a, kuma kamar ni take nema saboda ina ji tana ambaton sunana." Idanu waje yake dubanta, ta langaɓe kai idanunta sun ciko da ƙwalla. "Ina son matan nan sosai Hamma, kuma tana bani tausayi matuƙa. Ina son ganinta a zahiri. Na kwanta a jikinta." Share mata hawayen da ke zubowa yayi cikin girgiza kai. Murmushi ta sakar masa ya maida mata da martani tare da janyo ta jikinsa. Abin da ya soma yi mata ne ya sa numfashinta ciccira. "Please Hamma, ka bari har zuwa anjima, kaga yanzu magriba ta kawo jiki. Shi neman lada baya da lokaci alfahari na." Ya raɗa mata hakan cikin kunne tare da toshe hanyar sake magana. Ƙarfe 10 na dare suna zaune jingine da juna, gefensu bowl ne mai ɗauke da yankakkun fruit suna sha. "A ina kika san Little Ayusha matsiwaciya ce? Ko ita ma a mafarkin kika ganta?" Labarin kiran da ta yi ɗazun ta bashi ‘yar dariya yi tare da cewa, Malil Ayusha tana nan a yadda na santa kenan. Sam girma bai sanja ta ba. In mun haɗu zan sanja ta, don duka zan yi mata babu ruwana. Sosai zancenta ya sa shi dariya. Za ku yi sa'annin juna fa. Kina ganin za ta doku miki ta daɗi? Oho dai, abin da na sani ne ba zan ɗauka raini ba. Allah ya taimaki ran sarauniya. Yadda ya jinjina mata ne ya bata dariya. Yaushe za ka bani labarin nasabata? Kamar yadda Baffa ya sanar min. In bai samu damar bani ba, kai za ka faɗa min. Sai kin kammala jami'a. Zara idanu ta yi ya gyaɗa mata kai. Turo baki ta yi ta miƙe ya maido ta zaune. Zamewa ta yi ta kwanta, shi ma kwantawa ya yi, suna kallon juna cikin wani yanayi da ya sanya Maryama murmusawa. Ta kai hannu cikin sumarsa ya lumshe idanu. Sosa masa kai ta soma a hankali, idanunta na kallon fuskarsa cike da ƙauna mara misaltuwa. Zan sanar da ke labarinki matar Hamma, amma ba yanzu ba, ya furta idanunsa lumshe. Allah ya kai mu lokacin lafiya, amin. Kwanci tashi cikin amincin Allah, Abu Sufyan ya soma halartar shago inda aka zuba masa yaduddukan maza masu tsada da masu sauƙin kuɗi tare da hijabai kala-kala. Alhamdulillah, kasuwa babu laifi don mutane da yawa suna shigowa siyayya. Cikin satinsa na uku da soma fita shagon, alkhairori ya samu don har ya sanya Maryama a makarantar koyon kwamfuta sabida zaman kaɗaici. Don in ya fita tun ƙarfe 8:30 na safe baya dawowa sai ƙarfe 6 na yamma. Shine yayi tunanin samar mata da abin da zai ɗebe mata kewa kafin jarabawar ta ya fito. Tana jin daɗin karatun ainun kuma ya ɗauke mata hankali gabarin tunanin son haɗuwa da mahaifiyarta da Ummi, don in ta fita tun ƙarfe 12 na rana sai ƙarfe 4 na yamma, kuma da ta dawo ta yi sallah za ta faɗa kicin ko sadda Abu Sufyan zai dawo ta gama girki ko tana dab da kammalawa. Yau ya dawo ya samu Maryama cikin aiki don bata shiga cikin kicin da wuri ba sabida assignment da ta tsaya yi. Zama yayi a kicin ɗin suna hira har ta kammala ta shiga wanka, shi kuma ya nufi masjid. Sai bayan isha'i ya shigo riƙe da bag da ya ajiye gefe, sannan ya zauna gefenta ya miƙa hanci yana shaƙan ƙamshinta, ya lumshe idanu cikin jin numfashi ya furta, "Maryama sarauniyar ƙamshi, kai ma Hamma ai ɗawisu ne." Dariya ya sanya ya tura hannunsa cikin rigarta, ta kulle idanu jin ya sauke hannu saman ƙirjinta. Me kike sha suka ƙara cikowa matar Hamma? Tura baki ta yi ba tare da ta amsa mishi ba. Latsa yayi da ƙarfi ta saki ihu mai ƙarfi, ya ƙyalƙyale da dariya. Hamma da zafi fa. Kai haba alfaharin Hamma. Cikin kanna ido ɗaya ya yi magana. Dukan wasa ta kai masa ya kuma sanya dariya yana ci gaba da wasa da su. Kai dai yau Hamma, na haɗu da wata mata a hanyar dawowa ta gida. Ina tsaye gefen titi don samun abun hawa sai ga ta tayi fakin a gabana. Ta leƙo da ce min, "Ruƙayya, shigo in sauke ki, dama gidanku na nufa." Ai ko amsa ta ban yi ba don tsoro, ina ganin za ta fito na tsallaka ɗayan hannun da gudu, sai da na ga ta tafi sannan na dawo na sami Napep. Ruƙayya? Eh, da sunan ta kira ni. Kin san Media? Girgiza masa kai ta yi. Ina ganin zatonta Ruƙayya ce ɗiyar Alhaji Saifuddin wanda na baki labarin kun yi kama da ita sosai, sai dai muryan ku da bambanci saboda ita nata tana da saurin magana. Oh wallahi kaga sam ban kawo hakan ba. Ai da na tsaya yi mata bayani. Ba komai, ita ma in ta isa gidan za ta gane ba Ruƙayya ta gani ba, kayan Hamma ta gani. Kawar da kai ta yi cikin murmushi. Yau Alhaji Saifuddin ya fidda zakka ya bani kaso mai tsoka, ni kuma na sayo miki laptop domin ki ji daɗin karatu, sannan gobe za a kawo mana kujeru, duk cikin kuɗin zakkan na saye su, yanzu haka ban rage ko naira ɗaya ba. Wani ihu ta buga wanda sai da ya firgita sai ya miƙe tsaye jikinsa na rawa. Dariya ta ƙyalƙyale da shi cikin nuna shi da yatsa. Aikan ya nufo ta a fusace ta ɗaga hannayenta sama tana buga leg. Kunninta ya ja kuma rufe bakin ihun da tafin hannunsa. Jikinsa ta faɗa ya sake ta tare da rungume ta yi ƙasa da murya.
Ba a nuna murna ta hanyar ihu, a koda yaushe an fi son faɗar hamdala. Don haka kada ki sake irin wannan abin na marasa ilimi. Tam Hamma, afuwan, na gode. Allah ya bar mu tare, Allah kuma ya sa ka fi haka, amin. To Hamma, yanzu za ka bani wayata ko? I, amma na sanja miki sim don kada in kuma kiran Ummi ko? Ke ni zo ki bani abinci, yunwa nake ji. Ya kauce wa tambayar. Murmushi ta yi don ta gano wayansa. Na ji an ce exams naku ya fito, cikin satin nan zan amso miki. Allah ya sa na samu abin arziki. Insha Allah za ki samu. To Hamma, mu je tare mana, kaga sai in leƙa gidan su Laila. A'a, ko ni iyaka na makarantan, don ko gidan su Nafisa ba zan je ba. Shiru ta yi cikin jin haushi. Yatsar ƙafarsa ya tura mata a baki, ta ko buɗe baki ta sakar masa cizo kafin ya riƙo ta ta gudu. Cikin girgiza kai ya koma ya zauna tare da mai da hankali wurin cika tumbinsa. Cikin ransa yana yaba mata wurin tsafta da iya girki. To alhamdulillah, a nan za mu dakata.